Zamfarawa da Shangawa ke amfani da shi. Ni Bakabe ne, ubana yana da taga zube da bulle na kifi ga fuskar shi. Sunan babana Alhaji Muhammadu Agwaru Dugu Tsoho. Ni mutumin ƙasar Dugu Tsoho ne a Shanga Local Government. Babana ma'aikacin gwamnati ne, suna Gusau wajen training. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddarci aka ce ana son a hito da noman gwamnati a nan ƙasar Yawuri, za a kuma a hito da koya ma shanu noma. Mutane na mamaki, wanda aka ɗauko su da shi da irin su hakimin birnin Yawuri mai rasuwa, Allah ya ramshe shi, ya ramshe su baki ɗaya, na Wando, uban ƙasa na birnin Yawuri. To sun kazan suna aiki har Ƙasarawa can ƙasar Sokoto, yankin Gwaranyo. Ya zauna a Argungu a wancan lokacin. Ƙarshe aka yi mai transfer, za a buɗe gandun gwamnati nan Saminaka. Tun ga kaɗe akwai gandun gwamnati wurin, sai ya zo nan wurin aiki. Kuma nan ne Allah ya ƙaddarci haɗuwar shi da mahaifiyata, ɗaya sarkin noman garinmu, ya aure ta, aka haifi Abubakar Saminaka. Ina fata ka gane ne yanzu. Ni Abubakar Saminaka an haife ni cikin garin Saminaka a 22 October 1972, da dare ran Laraba da 11:30 ana ruwa. Ina fata ka gane ko? Yayi eh. Abubakar Saminaka ya yi karatu na primary cikin garin Saminaka, amma secondary bai samu zuwa ba ta boko. Don haka sai Saminaka ya je Zaria wajen karatu. A can Zaria, unguwar Mele, gidan Malam na iya. Malaminmu da ya je da mu shine Malam Ibrahim Saminaka. Kuma yau kusan shekarar shi 40 da wani abu can shi Malam Ibrahim. Ni kuma na je can kafin a yi Katsina State, lokacin da aka tura Tanko Ayuba marigayi gwamnan Kaduna State. A wannan lokacin ina Zaria muna karatu a wajen malaminmu. Bayan na dawo na je Wara shi ma wurin karatu, amma da na je ban samu karatun ba saboda na hito babban zaure Zaria, sai na ga zaurukan Zaria kamar ma ba wurin karatu ba. Wara, Wara, ai haƙuri, kuskure, Wara. Don haka sai mun ka tsaya nan, ga zafi ne lokacin muna yanta, ga tsari muna gina masarkawa akurki na kihi, suna sallama ma mun ka dawo. Bayan mun dawo, babana ya ce to bai yiwuwa ka girma ka koma ɗabi'an nan ta tsibbu ba karatu, yara na dole su yi boko. Sai ka tashi, ina kake son zuwa? Nace zan je Argungu. Ne je can 1992. Ko da naje da aure na, matata ma tana da juna biyu, ɗiyan ma da ta haifa yanzu shekara ta 30 ba ɗai. Ina ɗan ƙarami an kai mina aure matashi na. Ina fata ana fahimta sosai. Yanzu Abubakar Saminaka yana da 'ya'ya masu rai guda 15, kuma maza bakwai, a maza shidda kenan, maza bakwai, mata takwas. Guda huɗu sun rasu tsakanin rasuwa da ɓarin ciki. Don haka Saminaka ya haihu so 20 ba ɗai. Ina fata ka gano Saminaka. Inda Saminaka ke aiki, ina nan makarantar primary nan nake karantarwa, a nan LGEA nake ta Yawuri. Albashi na 27,000. Ina fatan mai tambaya ya gane. Kuma alhamdulillahi, cikin godiya Allah ba abin da na rasa. Kaga hannuna wanda yake ko yana da kyau ko ba yana yawwa, kuma ina da yawa gwargwado, ko ba haka ba? Sannan na yi wannan junior secondary na kuma SIS, daga nan ni NCE, wato National Certificate of Education. Sannan kuma wani malami, Malam Isa ɗan Madina, ya ce ba ya yiwuwa iri na haziki a banne haka cikin Najeriya.
Dole in yi ƙoƙari in shirya in je karatu Madina. Don haka ya tura ni wajen wani abokin karatun shi, Malam Abdallah Pakistan. Na je Sokoto, Abubakar Gumi Memorial College. Nan muka yi daura wannan shekara, ni ne shugaban ɗalibai baƙi. Allah subhanahu wa ta'ala kaddarci mun yi daura, amma ban samu zuwa ba. Certificate na na nan, very good na samu. Da haka Malam Isa ya wajabta ma kanshi sai ya kai da wajen Sheikh Jafar. Malam Isa ya ɗauke ni ya kai da wajen Sheikh Jafar da Malam Abdulwahab sau biyu. Allah bai kaddarci na samu zuwa Madina ba, ya ce ka je Sudan. Na ce a'a, ban son zuwa Sudan, akwai wahala. Ya ce wallahi sai ka tafi. Na ce ban da shiri, ya ce Allah a shirinka, ka shirya ka tafi. Don haka ni shirya ne buge-bugen da zan yi, ne rawaye ƙasar ga don in samu taimako wanda zan je, wallahi ban samu ba. A wannan lokacin na buga blocks kwara 1,300 ne, su ne na saida ma masu gina rijiyar borehole. Na bi hanya da su, na je cikin Caji, na haɗu da jarrabawa, an ka tare ni, an ka ƙwace kuɗin, an ka yi min wulaƙanci, an ka taso ƙiyata gaba da dawo. Ni sake yin ƙurawa, ni je nan Gufanti, sun ka haɗa min 35,000. Na haɗa da yayata, ta haɗa min abin da za ta haɗawa. Ni sake yin ƙurawa, an ka ce in je Gambo, in je bayan Gamboru Gada, Doro, in bi ta Doro, Doron Baga. Nan ma ni je can kuma ni samu matsala, ni dawo, mutane sun kai ta dariya, sun ka ce gwaya. Na sake dawowa, an ka ce in yunkura in je Adamawa, in fada cikin ƙasar Cameroon, daga nan in shiga yankin Gaban, in fada Central Africa, in shiga Sudan. Nan ma ni zo ni yunkura, ni muhawala, Allah bai nufa ba. Kun san mata sun yi maza tausayi, ku yi haƙuri maza. Yayata tana aikin asibiti, ta sai 'yan maraƙa 'yan ƙarama tana kiwo. Ta ga halin da nake ciki, ta bani ita, ta ce in saida. Ni saida ta 40,000, an ka ɗebe madillalai nasu kuɗi, kuɗi sun ka komo 38,000. Ina buƙatar 120,000 da naira 20 kuɗin jirgi, zan bi ta sama yanzu. Ɗalibai na na Yawuri sun ka haɗa min 40,000. Malam Isa Koko ya je ya samu mai talle tare, ya mata magana da wasu jama'a nan, sun ka haɗa min 33,000. Su ne kuma an ka ba wani bawan Allah ya je ya sai min tiket, ya shirya min biza a Kano. Asalin shi ɗan Sudan ne, wani gari ana ce mai Abu Oshan, idan ka bi hanya daga Khartoum zuwa garin Madin. Da nan wurin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci aka kai mai kuɗin, sai ya kashe kuɗi. Bayan an samu lokaci, an ka matsa mai yaya batun malam, ya ce a shiryo yaro ya shirya ya wuce, komai ya haɗu. Ko da mun ka je can Kano, sabon gari inda yake, mun ka samu mutanen Sokoto sun tasamma mutum 600 waɗanda za su je umra. Lokacin Sokoto ana yayan abarba, ‘yan abarba ne sun ka zo nan za su je umra. Ko da mun ka zo mun ka same su, sun shi kwana 20 suna jira ne, ya gudu, su ma ya kashe kuɗinsu. To ka gani, mai 20,000, 120,000, ga masu zuwa umra mutum 100 kaza, sai yaya? Ni ma na isa in yi magana. Don haka a Kano malam ya ce in yi haƙuri. Mun ka zauna wata unguwa da ake ce Kurna Asabe. Kullum sai da na kwana 18 a nan, su Musa Ustazu da su Allah Rama suna kira, malam sai yaushe za a tashi? In ce a dai dan saurara. Bacin rai ya yi min yawa a Kano, wallahi hurhura ta fara hito min saboda bacin rai gabana. Ina fatan muna tare sosai. Kai, bari da in gajarta ma, na yi karatu akan Arabic and Education combined, na yanke wannan kisa. Digiri Arabic International University, ana ce ma wurin Mahadul Khartoum Dauli. In ka je makarantar nan ka tambaya department ɗinmu, dan ko ƙarya nake yi ko gaskiya, ka ce wa ake ce ma Abubakar Muhammad Agwaru, ni ne. Bayan haka na yi karatu akan Islamic Sharia, Civil Law. Ina da LLB degree nan cikin wayata, in kana so zan gwada ma gobe da safe insha Allah. Don haka ina da haƙƙin in zama barista. Kuma in ka gani cikin suit za ka yi mamaki. Ina da hoton yanzu haka, za ka gani da suit ɗina na sa necktie in karatun ya samu. Ina fatan muna tare sosai. Ina kuma da digiri na uku akan English language, amma translation ne and interpretation between Arabic and English language. Don haka na yi postgraduate diploma akan pure education a nan Mahadul Khartoum Dauli. Sai dai.